Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilimantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Sha'awanatu na ba mu labarin cewa lokacin da na raka masoyana guda biyu filin jirgi, sai na ji zuciyata ta karaya, na kasa danna irin ƙaunar da nake ma AQ. Shi ma na lura yana cikin damuwa, ya kasa daurewa, hawaye suka zubo. Na ce, yanzu shi kenan za ka tafi ka banni? Ya cire wani zobe da ke hannunsa ya zira min, ya ce, na miki alkawari ba zan taɓa barin ki ba har abada, ina son ki da yawa. Na ce, ni ma ina son ka sosai. Ta ce na je wurin yaya Abubakar na ƙara fashewa da kuka, na ce, don Allah ɗan uwana ka yafe min, zuciyata ta kasa danna abin da take ji game da shi ne. Na san za ka fahimce ni, ka san ya nake ji, kar ka zarge ni, ka san ba a sarki biyu a fada guda. Ya ƙaƙaro murmushi da ƙyar ya ce, karki damu ƙanwata, na san ya kike ji, so babbar cuta ce, bala'i ne, kuma ban zarge ki ba, dama tare na tarar da ku, adalci irin naku kuka saka ni tsakaninku. Please ni ma ki yafe min dan Allah. Na kama hannayensu na haɗa wuri guda na ce, Allah ya kai ku gida lafiya, ya ɗorar da zumuncinku, ya cika muradanku na alheri, kar ya ba shaiɗan damar shiga tsakaninku. Ta ce ha jirgin su ya ɗaga suna ɗago min hannu. To ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To a Najeriya, a duk tunanin mai hankali, rayuwar duniya ba wani abu ba ce na wata ke, amma ga irin su Anti Fatima da Anti Maimuna da Baba Sani, rayuwa doguwa ce ba ta karewa, gida ne na jin daɗi da morewa. Ban faɗi haka ba sai don ganin yadda suke sarrafa dukiyar bawan Allah, wanda yanzu ta zamo mallakin marayu. Iya kasuwanki 10 su tsoma biyar, abu ɗaya ne kawai ya rage musu, kawar da Sha'awanatu da ƙannanta. To, masoyana, tun lokacin da jirgin su ya sauka gida Najeriya suka tarar Safiyan ya zo ɗaukar su, wata ƙwarai-ƙwaryar liyafa aka haɗa musu domin karramawa da taya murna. AQ da Safiyan suka kai yaya Abubakar har gida. AQ ya ce wa Safiyan su shiga a gaisa, ya ce ya shiga dai ya fito zai jira shi. Bayan an gama farin cikin ganin yaya, sai kallo ya koma kan AQ, suna tambayar waye. Yaya ne ya ce wanda ke neman Sha'awa na tuni. Bayan ya raka AQ waje ya dawo, ya durkusa gaban Baba Sani ya ce, gani baba, ka ce kana son magana da ni. Ya ce, Abubakar, yanzu wannan alhajin shi ke neman yarinyar nan? Ya ce, eh baba, dama ko lokacin da na zo na ce ina son ta don ban san suna tare ba ne, domin abokina ne, ajinmu ɗaya da shi. Sai kuwa anta ta ce, kai can da Allah rufa mana baki, abokin banza, da ban goyi bayan aurenka da ita ba, amma yanzu ko ba ka so sai an yi, domin in har ta dawo gidan nan zuri'a su za su ci gaba da zama cikin ƙasƙanci, amma idan ta auri wani sun samu 'yanci. Murtala ya ce, Antini kawai da ma ni kuka aura wa ita, yaya fa ta gama da kurwarsa, ni kuwa kin gama mana ba mu maganin mayu, kurwata ta yi mata ɗaci. Yaya ne ya haure masa baki, banza kawai, wallahi ta fi ƙarfinka. Sai kuwa Safiya ta ce, su Murtala manya akwai ɗauka kai da kaiwa inda Allah bai kai ku ba. Shawarar ka ba ta yi ba, da yaya ta dace, ni kuma wancan gayan muna da masauki. Zai kai mata duka, anti ta hana. Shi ko yaya duk ji yake ya tsani iyayen nasa, baya ƙauna halayya irin tasu tun kafin ya fara son ta, bare yanzu da yake jin mai raba shi da ita sai dai mutuwa. To bayan ya koma ɗakin sai ya kira ni, na ɗauka muka gaisa, ina masa mita sun banni ni kaɗai. Ya ce kar in damu, karatu ne ya kai ni, ɗan lokaci zan dawo. Duk irin hirar da aka yi a gidan sai ya bugo ya sanar da ni, baya ɓoye min komai.
Hakan yasa bana shakkar soyayyarsa, na san yana ƙaunata saboda Allah, ni kuma na yi masa alkawari son sa ba zai tashi a banza ba da izinin Ubangiji. To yake kuwa ban taɓa nuna masa har yanzu ina tare da haushin abin da ya mun ba, ina buga masa waya yana bugo mun. Safiya kuwa tun ranar da ta kyalle ido ta ga AQ ranta ya biya, ina ma a ce zai aure ta, bata taɓa marmarin aure ba sai akan AQ. Ta rasa abun yi, kullum sai tunaninsa, sai ta yanke shawarar sanar da anti. Bayan ta faɗa wa anti sai ta ce, Safiyatu ‘yar albarka, Safiyatu ‘yar mai gata, yanzu na san koda na mutu akwai mai gado na, ni kaina ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba lokacin da na ji shi wannan baƙar daga za ta aura. Wannan in har ta aure shi ai ta warke, babu wata matsalar rayuwa da za ta dame ta. Ki kwantar da hankalinki, da kaina zan je can gurin bokan, ko ba zai aure ki ba, ki bi shi mu kwashi rabonmu. To, shi AQ tun da yake a rayuwarsa bai taɓa neman mata ba, haka bayan Ni'ima da Sa'awanatu bai taɓa jin yana son wata ba. Amma yau kwanaki kalilan da dawowarsa Najeriya ya kamu da son kanwar Abubakar. Ji yake na matuƙar buƙatar ta, sha'awarta ta yi masa yawa. Ta kwanta a ransa fiye da su, ya kasa samun sukuni. Dole ta sa ya nufi gidan su Abubakar. Wayar yaya ya kira, bayan ya fito ya ga AQ ya riƙe baki ya ce, a kai ne a garinmu da yamma haka? Ya ce, to an faɗa maka mu irin ku ne da bakwa zumunci? Ya so su kiya ya ce, na ji dai, yanzu shigo daga ciki tukun. Bayan sun gama yan gaishe-gaishe AQ ya ce, ya ɗan kira kan wannan taka mana ta kawo min ruwa na sha. Ya ce, wai Safiya? To bara na shiga da kaina. Sai katse shi, no, ba na son fitarka, akwai labari da ɗumi-ɗuminsa. Bayan ya kira ta ta shigo, da ganin AQ sai ta shiga wani karairaya da lankwasa murya, ta ce, ina yini? AQ ya ce, lafiya kalau Safiya, ya kike? Kafin ta yi magana ya kwatsa mata tsawa, ba surutu aka kira ki ba malama, ki je ki kawo masa abin sha. Tana fita AQ ya ajiye zuciya, shi kam dai wannan ta yi masa, ai da gani akwai wayewa, ba kamar Sha'awanatu da kunya ta yi wa yawa ba. Shi bai san dalili ba ma ji yake daga ni'imar har Sha'awanatun ya tsane su. Farin cikinsa Safiya. Bayan ya sanar da ya yi ƙudurinsa na son Safiya, ya buga tsalle gefe ya ce, AQ, kana da hankali kuwa? Baka san wace shaidaniya ba ce, shi ya sa ka ce kana son ta. Kai ba zan ja ka da nisa ba, ita ba ajinka ba ce. Kai ɗan uwana ne, duk abin da zai cutar da kai bana son sa, kawai ka bar zancen. Sai ku ya ce, dubi nan Abubakar, yarinyar nan yar uwarka ce, ba jin daɗin ka ba ne na ce ina son ta. Eh, mai yiwuwa ta gyara halayenta ta dalili na, kuma ni in dai mutum jininka ne komai mugun halinsa bana kyamarsa. Nan ya dafe kai. AQ, ka fahimce ni mana, yanzu idan kyakkyawa ta ji, ka san fa ba za ta ji daɗi ba ko za ta ga laifina, za ta zarge mu ni da kai akan mun yaudare ta, za ta zargi na haɗa kai da ‘yan uwana mun raba ku. Ka janye maganar in har ba yaudarar ta kake ba. AQ ya ce, in dai ita ce na bar maka, Allah taya ka riƙo. Ya ce, au, haka ma za ka ce? Ya ce, i, ai ina da ‘yancin kaina, yanzu ba ta gabana, ba zan iya jira har ta ƙarasa makaranta ban yi aure ba, don haka ina da buƙatar mai bani kulawa. Ya ce, har yanzu ban yi huci ba, AQ, Safiya ba ta da tarbiyyar rayuwa bare ka sa ranta tarbiyyantar da yaranka nan gaba. In har haka ne, don me zai hana ba za ka koma ga maka ba, ko ka tuntuɓi kyakkyawar idan ta yarda sai a ɗora muka aure kafin ta dawo. Sai ku ya ce, wallahi, ka ji na rantsi, ba zan bar Safiya ba. Wannan al'amari ya girgiza zuciyar yaya, inda ya yi alkawarin bin AQ da addu'a domin abin ya zarce ƙarfin tunaninsa, ya tabbatar akwai wata a ƙasa. Kuma dai menene, Allah zai yi maganin al'amarin.
To daga wannan rana ne suka gina haramtacciyar soyayya, tare suke yini, wata rana ya ɗauke ta su tafi Katsina, can za ta kwana, idan ma wata 'yar tafiya zai yi tare suke tafiya. Abin yana matuƙar damun yaya, ya yi wa'azin, ya yi nasihar, yadda ke Safiya a kan rabu da AQ, abin ya ci tura. Ya san idan na ji hankali na tashi zai yi, to ina mafita? To a can ƙasar Switzerland kewa ce ke matuƙar damuna, babu AQ ba yaya Abubakar. Gashi banda 'yan ajinmu ban san kowa ba, sauƙi na ma mun ɗan shaƙu da wasu kamar Aisha, Balarabe ya ce 'yar ƙasar Misra, sai Happiness daga Amurka, sai ke Sa'adatu, sai wata ba Indiya Amisha, amma kin san duk cikinsu na fi shaƙuwa da ke. Wata rana bayan mun dawo ɗaukar darasi nake shingaɗa ina tunanin rayuwa irin tawa. Aisha da Amisha na ta hirarsu domin suna yawan yini a ɗaki na, ke kuma ranar kina cikin makaranta, sai wayata ta yi ƙara. Na yi zaton Umma ce ko yaya, saɓanin haka AQ ne. Mamaki ya kama ni domin yaushe rabon da ya kira ni. Na ce ya yi kyau mutanen Najeriya, shi kenan an manta da mu. Sai wata 'yar dariya tare da kiran sunana kai tsaye, abinda da bai taɓa ba. Ya ce na barki da yayanki ne ku fahimci juna, domin ni na janye kuma na samu wata sabuwar wayayya, na san kin ma santa. Don haka sai an jima zan turo miki lambarta, idan kina buƙatar magana da ni ki kira ta. Sai na tafi lu zan faɗi. Amisha ta tare ni tare da mayar da ni kan kujera ta kwantar, na dafe kaina da nake jin zai tarwatse. Suka shiga tambaya ta lafiya dai, na ce musu kaina ne ke ciwo. Suka yi min sannu tare da bari na don in ɗan huta. Sai yau na tabbatar waɗansu maza ba su da amana. AQ ya zalunce ni, ya cuce ni, ina zan kai son da nake masa wanda ya girma ya jijiyoyi da rassa. Na yana damar haɗuwa da shi. Yaya na kira na tambaye shi ko yana da masaniya ga al'amarin. Nan ya feɗe min biri har wutsiya. Yana ƙoƙarin kwantar min da hankali, amma muradi na ɗaya in ji wace ce ya samu, a ina take. Na yi na yi yaki faɗa. Na ce yaya, in har haka ne an haɗa baki da kai, na gode. Jin haka yasa ya ce wallahi ina tsoron sanar da ke ne, kin san baki da cikakkiyar lafiya, gashi babu wani a kusa da ke, ga karatu, ba ni son in tashi hankalinki, amma tunda har kin yi fushi Allah ya huci zuciyarki. Safiya ce. Ɗip numfashi na ya ɗauke kamar haskawa walƙiya. Cikin tashin hankali shi ko ya kashe wayar. Da ƙyar na mai da numfashi, shi ke nan ta faru ta ƙare, sun raba ni da AQ. Babban takaici na yanzu ya zama ɗan iska. Na shiga uku. Na fashe da kuka, sun cuce ni wallahi, Allah ya saka mu. Daga ranar kullum muradi na Allah ya sa kafin na koma gida idan wani abu suka yi masa Allah ya kawo ƙarshen abun, na bawa Allah zaɓin dukkan al'amarina. Zan yi haƙuri in auri yaya tunda wa nake da shi wanda ya fi shi, na san duk wanda zan so a bayan AQ yake. Ina mamakin abin da na tsare wasu anta a rayuwa. Duk wata kafa da zan ji daɗi binta suke suna toshewa. Wai meye aibuna? Ko na tara hanyar neman abincinsu ne oho. To a kwana tashi bayan tsawon shekaru 5 yau rana ce ta farin ciki gare ni, Allah da hikimarsa da yardarsa gashi yau ina kammala karatuna na tsawon shekaru 6 cikin nasara, na samu kyauta sosai. Samari da dama sun taya ban sayar ba. Zuciyar AQ ya saye ta, gashi ya guje ta. Ina da filin jirgi na hangi iyaye, wani daɗi ya kama ni. A zuciyata na ce ya san ina son wani fiye da shi amma bai daina ƙaunata ba. Sauƙi na ɗaya ban sanar da su Alhaji yau zan dawo ba, ina so ne in ba su mamaki, yaya kawai na sanarwa, kuma Allah ne ya rufa min asiri. Da ya zan yi idan suka gan mu tare bare su ji akwai soyayya tsakaninmu, wai da rana akwai rikici. A mota hira kawai muke muna ta ƙarewa.
Ya ce shi jin daɗinsa yanzu kullum zai riƙa ganina. Ranar na ga murna ga masoya, ‘yan uwa da abokan arziki, na ga ‘yan ƙannena sun girma, ga ɗan karen wayo tubarkalla, na tara an saka su a nursery. Muhammad kuwa ya ƙara shi secondary, yana karatun NCE nasa a Isa Kaita College of Education da ke Dutsen Ma, kuma ya yi interview inda ya yi nasarar shiga civil defense, wato hukumar tsaro ta farin kaya, duk yana ci gaba da karatunsa. Da daddare bayan komai ya natsa, Momi ta ce, "Wai ni ina ɗana?" Na yi dariya don ka ta fahimci wani abu, na ce ya fara gane dawowa, ashe bai kawo gaisuwa ba, a lalle ya yi laifi. Mata ce, "Wai da gaske ne Abubakar yana son ki?" Na ce haka ne Umma, kin san ba zan ɓoye miki. Nan na warware mata bakin zaren, sai dai ban yadda na sako zancen AQ ba. Momi ce ta ce, "Lalle kin ɓallo ruwa, ki auruwa ki barwa. Kin dai san yaron nan kuna son juna, kuma har ya sanar da mu tuni, amma kina tunanin saka lalata a sha'anin, eh ko duka zaki aure su?" Na ce kai Momi, AQ fa baya so na, ni dai yaya nake so, shi zan aura. Dama bari na sai na huta in sanar da ku. Alhaji da tunda muke hirar sai yanzu ya magana, ya ce hakika yadda kika siffanta yaron nan Abubakar da yadda mutane ke yabonsa da labarin da kika bayar, in har gaskiya ne to ya cancanci ki aure shi, sai dai matsalar guda ce. Ungo. Sai ya miko min wasiƙar babana. Kafin na ƙarashe hawaye ya wanke ta. Na ce shi kenan Alhaji, zan sanar da shi komai, na san zai fahimce ni, kuma na ji daɗin yadda ba ku kyamace shi ba duk da irin abin da iyayensa suka yi mana. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Suka amsa da amin baki ɗayansu. Momi ta ce ni tambaya da nake miki akan yaron nan AQ, me ra'ayinki? Na ce idan da gaske yake yi abin ya dame shi zai yi magana. Ta ce shi kenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alheri. To yayin da na kwanta bacci ya gagari idona, wani abu ya tokar zuciyata, shi bai fito ba shi bai wuce ba. Zai nake rayuwata babu wani abu da zai burge ni. Anya zan ji daɗi kuwa? Zan yi aure kuwa? To waye mijin? Zan so shi kamar AQ kuwa? Anya shi ma ba zai banni kamar yadda AQ ya banni ba? Na kasa daurewa sai na latsa lambar yaya. Hello yaya na. Ya ce hello kanwata, ah baki kwanta ba ne? Na ce na kwanta mana, kawai na ji baka kira ni ba shi yasa. Ya ce ki haƙuri, na halarci wata islamiyya ce da aka buɗe yau, ta yara ce 'yan shekaru 4 zuwa sama, za su riƙa hadda Alƙur'ani mai girma Asabar da Lahadi. Ina ma a ce mun yi aure, ko da yake za mu yi, yaran mu can zan saka su. Na ce lallai an samu ci gaba, na ga yanzu irin waɗannan makarantun suna da yawa, ga masallatai da islamiyya, abun yana burge ni fa. Ya ce ke don ma ba kya shiga gari, ai akwai masu ilimi mata da maza, matasa da yara ƙanƙana. Ke dai alhamdulillah. Waya na ji murya ki haka. Na ce ɗan uwa akwai labari, sai dai gobe idan ka zo. Ya ce Allah dai ya sa zancen aurenmu ne. Na ce sai dai ka zo ɗin, a yi bacci lafiya. Anya ban yi asarar miji ba idan na yi rashin yaya, mutum mai ƙaunar addini, ina zulumin rashin masoya na biyu a lokaci guda. Na rasa abin da ke min daɗi, idan na hau gado in ji ba daɗi, filo idan na kwanta kamar na kwanta dutse. Wani irin sanyi na ji yana ratsa jikina, haƙorana na karo da junansu inda na tabbatar zazzaɓi ne. Haka na kwana har garin Allah ya waye. To washe gari da hantsi ya yi kira ni ta waya ya ce in same shi waje. Ina fita na ga dalleliyar motarsa. Ya yi murmushi alama ko ta yi. Sai na mai masa da martani alama ko maƙiyanka ya san ta yi. Na ce Allah ya kare. Ya dube ni ya ce wai ya na ganki sukuku, wani abu ya faru ne? Na ce ɗan uwa na rayuwata tana juya ni bai-bai, yanzu haka zazzaɓi nake. Ya ce sannu, har kin sa hankali na ya tashi, don Allah wai me ke faruwa?
Na ce abubuwa da dama. Na farko, irin yadda su an take warwarar rayuwanmu sun raba ni da AQ, na haƙura na zaɓe ka. To jiya kuma ina dawowa na tarar da wasiyar baba bai yadda na aure ka ba ni. Sai ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na bani ni Abubakar, ya zan yi da raina? Me yasa baba ya haka? Na shiga uku. Kyakkyawa, me abin yi? Na ce ɗan uwana, na fi ka shiga damuwa, ka san ina ƙaunar ka, amma ba abin da zan iya yi. Wanda ya furta kalma baya duniya bare mu nemi rangwame, ba dama tsallake umarninsa, domin ko da mun yi auren nan babu albarkarsa a ciki, matsaloli za mu yi ta fuskanta. Ya ce yanzu shikenan an raba ni da ke, duk tsari na ya ruguje, to wa zan aura? Ni kam ke kaɗai nake so, ki taimaka min ka in rasa raina please. Ya ce ka yi haƙuri, ka miƙa al'amarin ga Allah, da sannu zai kawo mana wata mafita. Yanzu ka zo mu shiga ka gaishe da umma. Ya share hawayen idonsa ya ce ina tsoron haɗa ido da ita saboda abin da iyayena suka yi mata, na san za ta tsane ni, ko ita ba za ta so aurenmu ba. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shirin.